Tahir, Tahir, ka tsaya ka ji. Tahir, magana nake ma mana, haba, please ka tsaya ka saurare ni mana.
Look, in dai akan wannan magana ne, dan Allah da Annabi bana son ka ce mu komai, kawai ƙyale.
Ya kamata ka tsaya ka duba tsakaninka da mahaifinka ba. Mahaifinka ne wannan fa, shi ya haife ka fa.
Da bakin kake faɗan mahaifina ne, ka ko bani da wanda ya fi shi ko, to dan haka kawai ka samu.
To shikenan Tahir. In Allah ya yarda daga yanzu baran ƙara ma wani magana a kan shi ba.
Barista, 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 barista.
Kotu tana buƙatar lauyoyin wanda ake ƙara da su fara gabatar da shaidunsu.
Ya mai girma mai shari'a, ina so in yi amfani da wannan dama don gabatar da jagoranmu wacce ta tako takanas tun daga London don amsa gayyatar wanda ake kara, Barista Talatu Tanko. Na gode ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a. Sunana Talatu Tanko, San, kuma ni asali na 'yan Najeriya ce. Ya mai girma mai shari'a, ba tare da ɓata lokaci ba, ina so kotu ta bani dama da na yi wa wanda ake shari'a tambayoyi.
Kotu ta baki dama.
Na gode. Damun sunanki. Da kuma abin da ya faru ranar 31 ga watan Janairu.
Sunana Ladidi Lamido. Wace rana kenan?
Ina so mai girma mai shari'a da ya lura da irin maganar da yarinyar nan ta yi kafin na ci gaba da tambaya. Ladidi, idan mantawa kika yi, wato ina nufin ranar da kika ce Alhaji Labaran ya miki fyaɗe.
Ranar Hajiya ta je gidan ƙawarta ne, kuma kafin ta fita sai ta umarce ni da in gyara gadon da yake ɗakin Alhaji. Sai ya dawo ya same ni ina cikin aiki.
Salamu alaikum. A'a, Ladidi, Ladidi. Yawwa. Ina Hajiya take?
Ta fita ta je ta je gidan ƙawarta ta ce da take.
To, yau kuma ke ne da gyara mun gado?
Eh, ta ce ne ta gaji. Gyara mata tana
Ai ba laifi kika yi ba. Kin san gyaran gado ai na yara ne, ba zai ga cikin fita iya gyaran gadon ba. Zauna da ɗan yi magana ma. Ke! Na ce ki zauna.
Wai, wai.
Ko in kika mai ihu zan yanka ki. Kina ji? Zauna.
Wai, na shiga uku.
Ba ki shiga uku ba. San ki nake, Ladidi.
Eh?
Ina zan sa kaina, yaya zan yi da rai?
Wallahi in kika yi ihu zan yanka ki, ina da bindiga a cikin durowar nan, zan ɗauka in harbe ki. Sa gawan ki a cikin buhu. Jefa ki a ruwa wanda ba wanda zai sake ganin ki.
Kai haƙuri, zai ɓata ta.
Kin taɓa ganin inda ake yanka rago? To idan ba zan yanka ki. Maza ba hau.
Ina zan sa kaina, yaya zan
Ba za ki hau ba? Ba za ki hau ba?
Dan Allah ka yi haƙuri.
To, zauna. Zauna a kan na ce. Zauna.
Lokacin da abin ya faru, akwai mutane a gidan?
Eh, akwai wasu maza guda biyu. Suna bakin gate ne.
Amma me isa baki yi ihu ba don neman taimakon su?
Ya ce da idan na yi ihu sai ya yanka ni.
Idan da da gaske ne Alhaji ya aikata hakan, ta yaya aka yi kika koma gidanku?
Da ya ga ba zan iya tashi ba, sai ya ɗauke ni ya sa ni a mota ya je ya jefar da ni.
Wa ya ga lokacin da ya fita da ke?
Ban sani ba, ina cikin mota, idanuna a rufe, ya kuma rufe min bakina, ba zan iya iyo ba.
To lokacin da ya sauke ki a wajen, wa ya gan ku?
Wasu mutane ne guda biyu suka ɗauke ni suka shiga da ni cikin gida.
Ya mai girma mai shari'a, zan yi mamaki mai tsanani in dai har akwai mutumin da irin wannan al'amari zai faru da shi kuma ya ce ya manta ranar da abin ya faru. Ladidi bata san lokacin da aka yi mata fyaɗe ba, kuma duk ƙoƙarin wajen nemo ƙwaƙƙwaran shaida mai motsi ko mara motsi. Saboda haka nake roƙon kotu da ta yi watsi da wannan ƙarar da kuma hukunta duk wanda ta san yana da hannu a cikin wannan mummunan kasafin da aka yi wa mutum mai mutunci. Na gode.
Mr. Tahir, ko kana da wani bayani da za ka iya?
Da girma mai shari'a, ina son zan ɗan yi wa Alhaji ɗan ƙaramin wasu 'yan tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Alhaji, ina son san a inda kake a ranar da ake zargin ka da wannan laifi da misalin ƙarfe 6 na yamma.
Ina cikin ofishi na muna ina aiki ya riƙe ni ban dawo gida da wuri ba.
To Alhaji, kana tabbashin haka?
Shakka babu.
Ya mai shari'a, wannan shine iyakacin tambayoyin da zan masa.
Kotu ta ɗaga wannan shari'a da ake a yanzu zuwa 15 ga watan Maris saboda kowane lauya ya samu damar kawo shaidunsa da kuma hujjojinsa don ci gaba da wannan shari'a.
Sai na halaka shi in ya so nima a halaka ni dan ban ga amfanin zamansa ba. Dan banza tsinan ne.
Haba Alhaji, Tahir fa ɗanka ne, ko za ka tsine masa so dubu, ɗanka ne.
Na fara kokonton haka, wataƙila akwai matsala. Kuskuren da ake cewa ana samu a asibiti, wataƙila ina ganin ya shafe ni. Babu yadda za a yi ɗan da na haifa jini na ya nemi kunyata ni ko ya illata ni.
Ya kake irin wannan magana? Da hankalinka kuwa?
Zan sharara miki mari binta. Ba na shakkan ɓata ran kowa a halin da nake ciki a yanzu. Saboda ina so ki fahimci nawa ran ya fi kai matuƙa, ya fi na kowa ɓaci.
Alhaji, Tahir ɗanka ne. Ko kashe ni za ka yi, ba zan fasa faɗan cewa Tahir ɗanka ba ne. Saboda duk lokacin abubuwan da i maka, biyayya da i maka a baya, duk baka gani ba, sai yanzu da yake son ya tabbatar da gaskiya, sannan za ka ce ba haka ba?
Rufe mini baki, ka sa ta faɗan ko kalma ɗaya ne in dai goyon bayan su zaki.
Shine kamara?
Na mare ki ko zaki rama ni.
Tahir sai da yatsunsa biyar suka kwanta akan kuncina. Tahir, ina so in shaida maka. Wannan shari'a in dai za ta zame maka matsala, dan Allah dan Annabi ka haƙura da shari'ar nan. In ka ga ya zama dole sai ka yi ta, to ka nemo wani ka ɗora a kai, ya ci gaba da yi, ka cire kanka a ciki.
Suna ƙarshen shari'a nan babu wanda ya dace da ya tsaya akan wannan shari'a sai.
Barista,
To ina mai tabbacin shaida maka cewa za ku karɓi da mahaifinka.
To umma, menene dan ya rabu da ni? Tunda ina da Allah da manzansa. Amma ina da tabbacin.
To me tabbacin naka?
Ina tare da ke mana. Ina da tabbacin ina tare da ke.
Kwarai na san kana tare da ni. Ni ma kuma ina tare da kai 100%.
Umma, babban dalilin da ya sa na dage akan shari'ar nan saboda ina son in kawo ƙarshen duk abin da Abba yake aikata. Ko da zai zama darasi a tare da shi. Ina son Abba ya fuskanci hukuncin da zai sa shi nadama. Saboda ya tuba tun daga duniya. Saboda ya ji lahirarsa ta yi masa kyau. Umma, idan na bari Abba ya mutu a cikin wannan hali, to lallai na tabbata ban ba shi haƙƙi na ɗa ba.
Na baka goyon baya 100%. Duk abin da kake kai na alheri Allah ya taimake ka. Kuma ina bayan ka 100%. Amma ka kama hanya yanzu ka tafi. Saboda yanzu ya kusan dawowa. Idan ya dawo gidan da ya same ka, abin ba zai mana kyau ba. Ka ji ko? Je ka. Allah ya maka albarka.
Amin, na gode.
Allah ya taimake ka. Kai da nace maka ka zo tun jiya, sai yau ka zo?
Amma ba na son sa shi cikin matsala. A lokacin na san lokacin zaman Abba a gida ne shi isa ban zo ba.
Ai shi sa.
Kai, ba na maka iyaka da shiga gidan nan ba?
Na zo min babata.
Ke kika kira shi kenan?
Kwarai kuwa, saboda ina so in ga ɗana.
To shi kenan. Ku fita ku ban min gidana, ku je can ku ta kallon mana.
A Umma, laifina ba zai shafe ta. To ba ita ta maka laifi ba. Akan dai maganar shigowa gidan nan. Insha Allah ba zan ƙara shigowa gidan nan ba sai ka neme ni da kanka.
Ni ne da ka? Allah ya kiyaye ne ka. Ai ba ni ba ka ba. Fita ki ban gida. Fita. Ba ni son ka da ni.
Insha Allah lokaci zai zo da kanka za ka neme ni. Umma ki haƙuri.
Fita! Binta, ki fita ki bar min gidana.
Ba zan fita ba. Na ce ba inda za ni sai dai ka ban takardata.
Abin da za ki ce min kenan?
Kwarai kuwa. Yau na ji masifa da bala'i. Haka kawai. Ka takura ka matsa mana. Ba inda zan je. Kai ko ka ba da takardar ma ba zan fita ba.
Tahir, da kake har yanzu baka kwanta ka yi bacci ba?
Ba na jin bacci. Bacci ne ba ni.
Ai ba za ka ji bacci ba, Tahir. Duk mutumin da ya ɗauko ma kansa irin wannan gagarumin aikin, ta yaya za a iya bacci?
Me kake nufi?
Haba Tahir. Duk mutumin da yake shirin jefa mahaifinsa a cikin wani mawuyacin hali a rayuwar nan, ai ba zai samu bacci ba. Kuma ko Allah ma ba zai bari kai ka rantsa ba.
Umar, ba abin da ka sani. Kawai kana cikin jahilci.
Ba san abin da nake yi ba. Thank you.
Bayan na gama bincike sai na samu labarin cewar gidan nan naka ne.
Alhaji kenan, ai wannan ƙaramin gida ne, kuma baya daga cikin gidajen da nake sa lissafi da shi.
To Alhaji Tanko, idan ba za ka damu ba, idan ka amince ka sai min da gidan nan, ina so zan saya.
To Alhaji, me zai hana? Wannan gida tun da ka nuna buƙata a kansa, ai ba matsala, zan iya saida maka shi. Kuma ni da kai fa ba yau muka fara kasuwanci ba.
Haka ne.
Saboda haka abin da za a yi, ka samu abin da kake ganin ya dace da wannan kuɗin gidan ka bayar, ba komai.
Ka na gode Alhaji Tanko. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri, na gode. Kai. Allah ya saka da alheri.
Alhaji, tafe ka mana.
Na'am.
Ni wai me yasa ka damu da sai ka siya wannan gida?
Waɗanda ke haya a cikin gidan nan su suke shari'a da ni a kotu. Ba ka da labari ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ku yi haƙuri bayan Allah ku yi haƙuri. Me muka yi? La ilaha illallah Muhammadu. Me muka yi muku? Baba da asiri. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ku
Gida yanzu ya zama gidan Alhaji Labaran. Ya turo mu domin mu rufe masa gida. Ku kwashe tarkacen ku ban masa gida.
Ina zan sa kaina, yaya zan yi da rai?
Kuɗin hayan ku ya riga ya ƙare. Kun ji abin da ya faɗa ko?
Ba mu da inda za mu, ku yi haƙuri.
Ku kwana a titi ko kuma ku haƙa rami ku shige.
Wa zai kwato min haƙƙina na farko?
In har kuna so ku ci gaba da kwana a gidan nan, sai dai ku janye ƙaran da kuka yi na Alhaji. In ba haka ba, wallahi sai mun hana ku samun inuwa a garin nan. Na gaya muku.
Idanuna kukawa zai share hawaye.
Wallahi za mu janye Allah.
Ba za ku janye ba. Ba za ku janye ba. Insha Allah babu wani da a duniya da ya isa ya sa a janye wannan shari'a. In Allah ya da matsawar ina da rai sai na ga inda tura ta kai bango, sai na ƙarshen shari'ar nan.
Yau an zalunce ni, waye zai kwato haƙƙina?
Kai Tahir, ƙarya kake wallahi. Kyale su mushe, ba wurin ku aka aiko mu ba.
Kwantar da hankalinki baba. In dai gida ne matsalar ki, baki da matsala. Ko ina zan kai ku je ku zauna. Allah yana tare da ku. In dai ina da rai ba za ku sha wahala ba.
Tahir,
Yau raina, waye zai share
ba na son wani abu ya faru tsakaninka da mahaifinka. Wallahi in dai mu ne mun janye mun haƙura.
Wannan ba na tsammanin zai kawo matsala tsakanina da mahaifina, sai dai ya kawo kyakkyawar dangantaka tsakanina da shi. Ina mayafinku?
Ashe haka rayuwa take, tallaka yanzu ba shi da gata. A duke shi a hana mai kuka, kun ji halin mugunta. Ku dube ni, sanadi na talauci na zama to maragata. Sarki Allah shi kaɗai ne ya zama gata na.
Ina so zan ba ku wani aiki. Amma kafin ku fara aikin, ina so ku cire tunani a zuciyarku cewa Tahir ɗana ne. Ku je ku nemi duk inda Tahir yake. In kun same shi ku hallaka shi. Don zaman shi a duniya bai da wani riba a gare ni.
Yana nufin kashe shi.
Har lahira.
A babu Larai, ina fata dai ba wani abu kuma.
A babu komai.
Daɗi dufa.
Ba komai.
Da daɗi rayuwa.
Allahu ka bi man haƙƙina lamarin
Sai dai akwai wani abu guda ɗaya.
Ina jin ki baba.
Ina so don Allah ka janye batun ƙarar nan. Ba don komai ba kuma. Mahaifinka ne Alhaji. Sai na ga bai kyauta a ce mun yi wannan shari'ar ba. Saboda irin karamcinka a gare mu. Ya kamata a janye shari'ar nan. Mun yafe mun bar wa Allah.
Baba Larai, kina tunanin cewa ina yin abun nan don ku kaɗai ne? Babban dalilin da ya sa na tsaya tsayin daka akan wannan ƙara akan dalili biyu ne. Abu guda biyu ne. Cika alƙawari da kuma taimakon mahaifina da dukkanin wata zuri'anmu da za su iya biyo baya a nan gaba.
Don haka wannan shine dalilin da ya sa ba abin da zai sa in janye wannan abin da ake ciki yanzu.
Allah ya maka albarka. Ubangiji Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Kuma na tabbata mahaifiyarka tana alfahari da kai.
Na gode. Ni zan koma.
To madalla.
Hadisi sai an jima.
Akwai ba wani abu ba.
Barista, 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 barista.
Me ku shigo ɗaki na yi ba? Ba na gaya miki ba na so ƙara ganin ku ke da ɗanki ba.
Na zo ne na gaya maka gaskiya.
Ba ki da wata kalma da za ki yi amfani da ita wanda za ki tabbatar min ko ki nuna min cewa ɗana na gaba da ni.
Ba magana ta bace. Maganar ma'aikin Allah ne. Na zo in tuna maka wanda Tahir ya gina a kanta. Hadisin da aka karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya nemi faranta wa Allah a cikin bakanta ran wani bawa, lallai Allah zai so shi, sannan ya sa duk al'umma su so shi. Kuma duk wanda ya nemi fushin Allah domin ya faranta ma wani bawa, lallai Allah zai fushi da shi, kuma ya sa dukkan al'umma su yi fushi da shi. Wannan hadisi sahihi ne wanda Ibn Hibban ya ruwaito a cikin sahihan hadisin.
Ina so ku mishi lahani yadda zai gagara zuwa kotu a ranar ƙarshe. Wajen da gaske ko da hakan ina nuna wa ku karya ƙafafunsa guda biyu. Ba da.
Ina son ka taimaka min. Ka je ka duba su babu lada. Kada su ma a sa shi a cikin tashin hankali.
A gaskiya ka yi haƙuri. Ba zan iya zuwa ba. Domin ko wayannan a sanadiyinsu suka shiga cikin wannan mawuyacin halin a rayuwarka.
Umar, dan Allah dan Annabi Umar, ka taimaka min kai min wannan aiki. Kai ma Allah zai baka lada Umar.
Barista, barista, barista.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salama.
Tahir, Tahir, yanzu haka suka yi maka. Amma duk wanda ya maka wannan abu, ba zan taɓa yafe masa ba. Allah ya isa tsakanina da su, wallahi ba zan taɓa yafewa ba.
Umma, na san ki gaggawa yafiya. Saboda babu mamaki wanda ya aikata wannan abu akwai dangantaka.
Me kake nufi?
Babu makawa yaran baba su suka aikata mu wannan al'amari.
Yanzu haka yana asibiti?
Yana can asibiti a kwance. Yana can asibiti a kwance, duka kafafuwansa aka kare duk a sanadiyan ku.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Zai share hawaye.
Yanzu a wani asibitin yake?
Yana can a can Baromi Hospital.
Kwato haƙina. Na
Zama bai kama mu ba, dole mu je mu ga halin da yake ciki. Bari mu fito sai mu je mu duba shi. Oh. Wannan ma da zai taimaka mana shi ba abin da ya same shi.
Take tallaka yanzu ba shi da gata. A duke shi a hana mai kuka, kun ji halin mugunta. Ku dube ni sanadi na talauci na zama mara gata. Sarki Allah shi kaɗai ne ya zama gata na.
Barista, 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 barista.
Kuma ba yanda ban yi da shi ba akan a janye shari'an nan, ya ce yaƙi.
Larai, ban ga laifinku ba. Na san manufar ɗana. Kuma wannan abu da aka yi ba komai ba ne, dole ne kowace uwa ta gari ta nemi hakkin ‘yarta. Kun gane? Ba wani abu. In Allah ya yarda zai samu lafiya. Sannu ka ji? Ba sawa.
Sannu Tahir. Wallahi ban taɓa tsammanin abin nan zai kai ga haka ba.
Babu laifi. Kuma ina tabbatar miki da cewar wannan kwanciyar gadon nan ba za ta taɓa hana ni zuwa kotu a ranar da alƙali ya buƙaci a kuma.
Kotu ta samu labarin barista Tahir, wato lauyan wacce take ƙara, ya haɗu da hatsari. Amma
Ya mai girma mai shari'a, na amince in ci gaba da tsaya akan kes ina duk da halin da nake ciki na rashin lafiya.
Wani tsayuwa kake magana, barista? Bayan ga ka a zaune duk jikinka rauni?
Duk wata shari'a tana da buƙatar muhimman hujjoji da shaidu, kuma ina da su. Don haka ina roƙon kotu da ta yarje mu da in gabatar da buƙatata.
Kotu tana son ka gabatar da shaidunka da gaggawa.
Ina son a kira mun mai gadin kamfanin Alhaji Labaran, Malam Nuhu.
Kotu tana neman Malam Nuhu idan yana kusa.
Kai ne mai gadin kamfanin Alhaji Labaran ko?
Ƙwarai, ni ne.
Tsawon wani lokaci ka ɗauka kana gadi a kamfanin Alhaji Labaran?
Shekaru 15 kenan. Har ma a yau ni ne shugaban masu gadin wannan ma'aikatan.
Yaushe da yaushe ne lokutan aikinka?
Kullum daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare.
Kenan ka san lokutan da kowa yake zuwa aiki da kuma lokacin da kowa yake tashi da kamfani kenan.
Da yake muke ajiye makullan ofis, duk wanda ya tashi dole ne in sani.
Ina son ka faɗa wa kotu ƙarfe nawa Alhaji Labaran ya tashi daga aiki Ranar Litinin 31 ga watan Janairu na wannan shekarar.
Hakika na san duk lokutan da Alhaji yake barin ofis. Tabbas ba zan manta ba, a ranar da ake faɗa Alhaji ya kai har ƙarfe 8 a ofis. Don ni da kaina ma na buɗe masa gate ya fita.
Kai da kuke aiki a ranar?
Ni kaɗai ne, don masu karɓata ba su zo ba, sai ƙarfe 8 suke zuwa.
Na gode, malam.
Ni ma na gode.
Barista Tahir, kana da wata shaidar?
Babu a yanzu, ya mai shari'a.
Barista Talatu, ko kina da shaidar da zaki gabatar wa kotu?
Ina da ita, mai shari'a.
Bukatar Hajiya Binta idan tana kusa.
Ke ce Hajiya Binta Labaran?
Ce.
Ke ce ya kamata a ce kin ba da kyakkyawan shaida akan abin da ake zargin mijinki akai. Shin tun da kike a rayuwanki da Alhaji, kin taɓa jin an kama shi da wani laifin da ya shafi fyaɗe?
A'a, ban taɓa ji ba.
To a ranar Litinin fa, ina nufin 31 ga watan Janairu. Wato ranar da aka ce mijinki ya aikata wannan laifin. Ko za ki faɗa mana inda kike a rana?
Na je gidan ƙawata ne, Hajiya Rabi.
To da kika dawo, kin tarar da Alhaji a gidan?
Ban tarar da shi ba.
Bai dawo ba kenan.
Eh, ban dai tarar da shi ba, ina tsammanin kuma bai dawo ba.
Masu ƙazafin sun ce, wai a ɗakinki aka yi fyaɗen. Shin ko kin lura da wata alama na an yi irin wannan aikin a ɗakinki?
Mai shari'a, ina da tambayar da zan yi mata.
Kotu ta baka dama, barista.
Barista, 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 barista.
Umma, ina son ki tuna da aya ta 135 a cikin Suratul Nisa'i.
Objection, my lord. Ina da ja, mai shari'a. Tambaya ake so a yi wa shaida, ba nasiha ko jan hankali ba.
Barista, a kiyaye.
Na gama tambayi na, mai shari'a.
Hajiya Binta, kina iya komawa wajen zaman ki ki zauna. Binta, yaya dai? Ko kina da sauran magana ne?
Yallaɓai, ba ta da wani shauran magana, ta koma kawai ta zauna.
Kada ka sake yin magana a kotu, mutukar ba izini aka baka ba. Hajiya, za ki iya ci gaba da bayaninki.
Dole na tuna da ayar, in dai har ina tsoron fushin Ubangiji a kaina. Ayar tana magana ne akan ba da shaida ta ƙarya, inda Allah yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsaya tsayin daka akan adalci. Ku yi shaida domin Allah, ko da akan kanku ne, ko ‘ya'yayenku, ko uwayenku, ko da waɗanda ake shari'a a kansu, ɗaya mai dukiya ne, ɗaya talaka. Lallai Allah ya fi su dukkansu, don haka kada ku bi son zuciyarku, ku ƙi yin adalci. Sannan idan kuka ƙi ba da shaida ta gaskiya, kuka karkatar da ita, lallai Allah ya fi ku sanin abin da kuka aikata.
Tabbas, haka yake. Kina da gyara akan abin da kika faɗa kenan?
Abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, ya mai shari'a. Ya aikata laifin da ake zarginsa a kai. Ina da shaida babba akan haka, shi ma ya sani. Domin ku a ranar da abin ya faru, ya ɗauki yarinyar ya jefar da ita.
Yana dawowa ya tarar da ni a cikin ɗakin.
Ya na jini aka zo na kuma?
Alhaji, ina take?
Wace?
Yarinyar nan Ladidi.
Yanzu na dawo daga ofis ba.
Alhaji, ina ka kai Ladidi? Ina ka kai ta?
Na ce yanzu na dawo daga ofis.
Alhaji, ba yanzu ka dawo daga ofis ba. Masu gadi sun gaya min cewa ka dawo sake fita kai kuma ga hularka.
A'a, ki Hajiya, ba na son rashin mutunci. Duk abin da yake nufi na yi din.
Alhaji, kashe ta kai? Ka kashe ta. Alhaji, ka kashe wannan yarinyar.
Tana nan da ranta. In kina nufin na kashe ne, to ba kashe ta ba.
Ka kashe, ka lalata mata rayuwa. Yarinya ɗan ƙarama da ita. Wacce ba ta wuce shekara 14 ba. Haba Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da ya faru.
Ba imani a gare shi ya jama'a.
Wannan shine misalin tsoron Allah. Mutum ya ba da shaida ta gaskiya ko da akan kansa ne. Ya mishi ba. Kowa ya san cewa wannan talakawa babu wani abu da za su tsara da shi don su yi Alhaji kasafi. Hasali ma idan ba su nemi zaman lafiya da shi ba, ba za su nemi faɗa da shi. Sannan duk wanda zai ba da shaida a kowace irin kotu bayan wannan aya da mahaifiyata ta faɗo ta. Ina son ku san amsar tambayar da wani sahabi yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi ya zo gun manzon Allah akan ya faɗa masa menene manyan laifuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa shirka, sai kuma rashin kyautatawa iyaye. Na uku kuma kashe mumini ba akan dalilin shari'a ba. Sannan abu na ƙarshe shine ba da shaida ta ƙarya. Wannan hadisi Anas ne ya rawaito shi. Yana nan a cikin Sahihul Bukhari a hadisi na 2653. Sannan shaida ta ƙarya tana nufin har da irin shaida da lauyoyinmu suke tsayawa suna ba da shaida ta ƙarya akan wani ra'ayinsu ko a san abin duniya. Da kuma misalin abin da Malam Nuhu ya yi na jin tsoron mai gidansa akan mahalicinsa.
Allah na tuba. Tahir, na gode maka daga kawo wannan ayoyi da hadisi. Tun ba fita daga cikin kotun nan ba. Ranka ne za na gyara aka abu da na faɗa.
Kana iya bayanin ka garan bawul, kotu ta baka dama.
Wata rana.
Malam Nuhu, ban san ko ka san ana shari'a da ni a kotu.
Yallaɓai, na sani, ai shakka babu na sani.
An mini wata tambaya a kotu, sai dai na ba da amsar ba daidai ba. Kuma kai kaɗai ne za ka iya ba da shaidar cewa ba daidai ba ne.
Yallaɓai, yallaɓai ni?
Saboda kai kaɗai kasancewar ranar Litinin 31 ga watan Janairu ban kai ƙarfe 6 a ofis ba.
Yallaɓai, ai in ban manta ba ƙarfe 3 kake tashi a ofis.
Hakan sai dai idan an kira ka shaida a kotu, ka shaida musu cewa ƙarfe 6:30 na tashi daga ofis. In har kana son aikinka da lafiyarka, in kuma baka so sai ka faɗa musu gaskiya.
An kai dai ba matsala, za a faɗi, zan faɗi masu ƙarfe 6.
Na yadda duk abin da zai yi mun, ko da kawai kashe da zai yi a kan da mutum na haɗu da fushin Allah. Na amince na rasa aiki na da kan da bani shaida da ƙarya na tabbatar da
Allah zai ba ni wani wanda ya fi wani. Tsoron sa ba na nuna wadan ba da shaida ta gaskiya.
Shikenan Malam Nuhu, kana iya komawa wajen zamanka. Barista Talatu, ko kina da wata magana kuwa? Barista Tahir, bayananka sun ƙare ko kuma akwai wata shaidar?
Babu komai ya bisha.
Mai ƙara da shaidu, ko akwai wani ƙarin bayani ko kuma suka akan abubuwan da aka faɗa? Bayan hujjoji da aka gabatar da su a gaban kotu da kuma shaidu da lauyoyi suka gabatar, kotu ta gamsu da dukkan hujjoji da aka bayar. Sa'annan kotu za ta yanke hukunci kamar haka. Na farko dai, Larai da ‘yarta Ladidi ba su yi wa Alhaji Labaran ƙazafi ba. Kotu ta kama Alhaji Labaran da laifin aikata fyaɗe kai tsaye kuma da ƙoƙarin ɓatar da Ladidi ta hanyar rufe mata ido da ɗaure mata baki don niyan ya ɓatar da ita. Don haka kotu ta ɗaura Alhaji Labaran shekara 25 da kuma aiki mai tsanani a cikin gidan yari. Sa'annan kotu ta wanke Larai a bisa ƙazafi da kuma ƙorafe-ƙorafai da ake mata. Don haka wannan kotu tana umartar Alhaji Labaran da ya ware musu kuɗi naira 500,000 don jinyan 'yarsu da kuma ɓata mata suna da yi. Sannan wannan kotu tana son a koma da Barista Tahir asibiti da gaggawa. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shari'a tamu a yau.
Barista, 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 barista.
Yawwa, Tahir.
Ina za ki je?
Dama yanzu nake so in maka waya. Ka zo ka ɗauke ni.
In kai ki ina?
Ka tafi da ni gidanka.
Ki je ki yi a gidana.
Ka san yau ba Alhaji yake dawowa. Dan Alhaji da ya same mu a gidan nan ba za mu ji da daɗi.
To ai mama, dalilin zuwa na kenan. Na zo ne domin ni ma in tare shi. Kuma ina tabbatar miki in Allah ya babu ba zai dawo da halinsa na baya ba, zai dawo da wani halin daban.
Haba Tahir, me yasa kake magana kamar kana da hujja? Ka duba ka ga illar da muka yi masa. In ya zo sau kake ya zo ya rufe mu da duka a gidansa.
Ina da hujjar ta cewa baba daraja ne zai dawo gidan nan ba.
Haka?
Ku shigo ma, ku shigo, ku shigo, ku shigo. Ya na gan ku biyu? Idan surukata da kuma jikokina?
Duk suna gida.
Da Allah maza je ka su, ina so in gansu. Je ka taho da su.
Tahir, wannan abin na Alhaji ko ba zolayan mu yake yi ba.
Babu zolaya munta, kuma babu wanda ya kamata a so, illa wanda yake yi domin Allah. Ina alfahari da Tahir a matsayin ɗana, kamar yadda zan iya nuna ki a duniya a matsayin matata daga dara. Wallahi babu shakkan haka ko kaɗan a cikin zuciyata. Abin da ya faru a kaina ba komai ya ja mun ba sai dai ƙarin nadama da kuma ƙarin tsoron Allah a cikin zuciyata.
Barista, barista.
Sai wani Malam Musa, shi ma na taɓa ƙwace mishi 10. Ya rubuta?
Eh, na rubuta.
Sai wani Malam Bello, shi ma na taɓa ƙwace mai 10.
Na rubuta.
Sai wani Malam Adamu, shi ya mana aiki ne ban biya shi ba. Da Malam Rabiu, shi kuma kwangila ya min ban biya shi kuɗinsa ba.
Na rubuta.
Tahir, duk waɗannan ina so a biya su ninkin abin da na ƙwace a hannunsu. Idan kuma ba su yarda ba, sai su faɗi abin da suke so a ba su. Ni dai burina in koma ga Ubangiji na babu hakkin wani a kai.
Haba Alhaji. Me na kuka kuma?
Hajiya, wato a duk lokacin da na ga cewa na ga kusanta ga Allah, idan na tuna yarinyar nan Ladidi sai in ga kamar na yi nesa ga mahalicci. Ina buƙatar gafarar bayan Allah na.
Alhaji, in dai mu ne ni da ƴata mun yafe maka. To Hajiya, na zo yi wa Alhaji sanda zuwa ne. Kuma sanar da shi cewa ni da ƴata Ladidi mun yafe mishi. Saboda wannan shi ne kaɗai abin da za mu yi wa Tahir. Mu saka masa da irin wahalar da ya
Baiwa Allah, na gode. Tahir, Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Barista, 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 barista.